Ko dai ka shigo ta cikin bango ta sashen Equatorial na farko, ko kuma ka shigo ta ƙofar Echigan. Duk da Ururu sun hana amfani da ƙofar Echigan wacce za ta kawo mutum doron ƙasa ta biyu, amma idan kana kan doron ƙasa ta biyu za ka iya amfani da Echigan ka fita. Sai dai kowace ƙofar Echigan da ke doron ƙasa ta biyun a killace take, babu wanda za a bari ya yi amfani da ita sai da izinin Ururu. Saboda haka su Ahmad ba su da wata hanya da ta rage musu banda dai su koma ta Equatorial. Dama kuma su ta nan suka shigo. Na cikin jirgin suka juya suka kalli Ahmad suna neman ya ce wani abu. Ganin ya yi shiru suka gane fa tabbas abin da Jan Doki fa ya faɗa fa gaskiya ne. Kuma dole suna buƙatar kwamandun guda biyu. To hakan dai dole suka yadda aka ƙara sauke mutum biyu. Jan Doki da Asifu suka hau jirgin suka tsaya a bayan Nazara. Nazara ya ƙura wa Nusi ido tsawon lokaci kafin ya juya ya fara tuƙa jirgin, inda suka yi sama suka lula.